العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 8 ga watan biyu watan Safar shekarar Musulunci shekara 1447, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 8 miladiya shekara ta 2025. Bayan hutu mai tsawo sosai saboda dalilai na tafiya da wasu dalilai kuma, mun ɗauki lokaci mai tsawo ba mu yi karatu ba, amma a yau dai Allah ya ba mu dama. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya ja kwanan mu har zuwa wannan lokaci, kuma kamar da muke roƙon shi ya ƙara jan kwanan mu shekaru masu yawa cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki, ya biya buƙatocinmu baki ɗaya, ya ba ƙasanmu zaman lafiya. Kamar da kuka sani, muna cikin wannan littafi mai albarka na Al'adabu Al-Mufrad na Al-Imam Al-Hafiz Amirul Mu'minin Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari. Al'adabu Al-Mufrad, kamar da muka sha faɗa, littafi ne wanda Imam Al-Bukhari ya keɓance game da ladubba daban-daban na addinin Musulunci. Da yawa akwai littattafan da ya kawo a cikin wannan Al'adabul Mufrad, wannan littafin, wanda hadisan bai kawo su a cikin Sahihul Bukhari ba na Kitabul Adab nashi. Dalili kuma a haka shine Kitabul Imam Sahihul Bukhari, Imam Bukhari ya sharɗanta cewa sihha na hadisi, inganci na hadisi, ko shi inganci wanda ya kai ƙololuwa, ya kai wani certain level a kafin ya saka hadisi a cikin Sahihul Bukhari. Amma Al-Adabul Mufrad wannan sharuɗa babu su, don haka zaka ga hadisul dha'if a cikin Al-Adabul Mufrad, yayin da zaka ga wancan hadisan da yawa a nan. Wannan wata hikima ce, ‘yan a can ba ga wancan hadisan ba saboda dalili na wannan sharuɗa, saboda shi Sahihul Bukhari ya zama littafi ne na hadisai kawai sahiha. To amma akwai wasu hadisai kuma waɗanda ana iya amfani da su, kamar da muka gani malamai suka ambata irin Imam Ahmad cewa hadisi za'ifi ana amfani da shi wajen akhlaq da adab. To wannan dan shi ne wala Allah Imam Bukhari ya kawo wannan hadisan wanda ana samun hadisi da'if a cikin Al-Adabul Mufrad. Wannan ita ce hikima. To muna a babubuka na adab. Karatunmu da ya gabata mun yi bayani ko kuma mun yi karatu a babi na cewa babul muslim al-muslim mir'atu akhihi. Babi wanda ke magana kan cewa musulmi waton madubi ne na ɗan uwan shi. Ya madubi yake shine yana akasa, yana maka reflecting, yana hasko maka yadda fuskar ka take, kamar da fuskar ka madubi zai gwada ma exactly na akwai abin nan wani ƙurji a nan, nuna akwai wani datti nan, nan akwai kwantso, domin ka gyara. Haka ya kamata ka musulmi ya zama ɗan uwan shi, duk inda wani aibi yake gaya mishi domin ya gyara, ba don aibantawa ba. To yau za mu tashi babi na gaba wanda malai kira babu ma la yajuzu min al-la'ibi wal mizah. Babu ma la yajuzu min al-la'ibi wal mizah. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malai ce حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن عبد الله بن السائب عن أبيه عن جده قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يقول لا يأخذ أحدكم متاع صاحبه لاعبا ولا جادا، فإذا أخذ أحدكم عصا صاحبه فليردها إليه. Wani hadisi na 241 a shafi na 77 wanda yake littafin ku. Wannan mala ya kira shi ce babu ma la yajuzu min al-la'ib wal mizah. Babi wanda ke magana abin da baya halatta na wasa wal mizah da barkwanci. Wasa da barkwanci. Nan kaga kenan tunda ya ce abin da baya halatta na wasa, ashe akwai wasa da ta halatta. Saboda musulunci ba wai jamid ne ba, rigid, komi haramu ko a sa'atun fasa'a. Ya halatta ayi wasa, sai dai wasa kada ta wuce haddi na shari'a. Mun fahimci wannan? To shi ma barkwanci ana yi, amma shi ma kada ya wuce haddi na shari'a. Amma mun ji a wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yayi barkwanci, barkwancin nan baya kai ga haddi yayi ƙarya. Kun ga irin wannan kenan comedians da suke zuwa suna abin nan su yi comedy su yi ƙarya, haramun ne. Ko da ku an san ba gaskiya ne suke faɗa ba. Saboda me? Saboda wannan yana koya maka yin ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum baya gushewa yana faɗar gaskiya, yana faɗar gaskiya, yana kirda don gaskiya, hatta yuktabu inda Allahi siddiqan, har a rubuta shi wajen Allah mai gaskiya. Kun ga nan ya kasance ma'a siddiqina wa shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sannan wa ma yazalu al-abd yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yuktabu inda Allahi kadhaba. Haka mutum ba zai gushe yana ƙarya ba, yana kirda da ƙarya har a rubuta shi wajen Allah maƙaryaci. Don haka jama'a, ƙarya ta kowane ɓangare, da gaske ne mutum yake yi, ƙarya ne ba da gaske ba ne, to ƙarya ƙarya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yadda ya wasa baya, in yayi barkwanci baya ƙarya. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yake gaya ma wata mata tsohuwa, sai ce mata ai tsofaffi ba su shiga aljanna. Kun ga wasa ne yake mata, barkwanci ne yake mata, amma da gaske ne. Tsohuwa kan ta koma gida ta yi ta kuka ba ta shiga aljanna saboda ta tsufa. Da aka dawo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce eh haka ne, amma idan Allah ya kaddari mutum zai shiga aljanna ko da tsoho ne, za a mai da su a shekaru madaidaita, shekara 33. Kaga iyakar matashi kenan. Shi dai ba yaro ba can can can, sannan kuma ba tsoho ba. Na yanzu ko shekara 40 mutum ya kai na cikar ƙarfi, wani ko da ka kai shekara 40 ƙarfi ya fara ragewa saboda yanayi na rayuwa na cin abincinmu da sauransu. Amma shekara 33, don haka ko mutum ya tsufa shekara 100 za a mai da su shekara 33. Don haka kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mahallin shahid a nan Ya gaya mata, ya yi mata barkwanci, ya mata wasa, amma me? Amma a the same time Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙarya ba. Don haka duk barkwancin da zaka yi, kada ka yi ƙarya. Wannan shi zai kawo mu magana ta irin wa'annan yanzu a social media, wa abin da ake kira abin nan prank, haka ne? Wai sai a zo a tsorata mutum, a tsorata mutum domin ya ji tsoro. To wannan tsorata mutum za mu ga a wannan hadisi wanda Annabi yake faɗa haramun ne, ko da ko wasa ne kake yi. Shine nan wannan hadisin ya zo ya karantar da mu cewa irin wannan prank ɗin da ake yi, wannan barkwanci da ake yi, ya ku 'yan social media, ina kuke? Ku saurari wannan in kun imani da Allah da rana ta ƙarshe. Ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ya hana prank, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'khudhu ahadukum mata'a sahibihi la'iban wala jadda, fa idza akhadha ahadukum 'asa sahiba falyaruddaha ilayhi. حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب عن عبد الله بن السائب عن أبيه عن جده قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يقول. Daga Asim dan Ali yake cewa Ibn Abi Dhi'ib ya ba mu labari, shi kuma Ibn Abi Dhi'ib daga Abdullah ibn As-Sa'ib, shi wannan Abdullah ibn Abi Sa'ib daga baban shi shine As-Sa'ib kenan bin Yazid. Wannan Sa'ib bin Yazid an ce yayi hajji tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wada kenan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam hajji ɗaya yayi. Mun gane ko? Yace yana lokaci yana shekara 7. Kuma shi wannan Sa'ib bin Yazid yana wa Sayyidina Umar aiki a gonar Madina, gonar musulmi wadda take Madina. Ya mutu a shekara ta 91 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To daga shi wannan baban Abdullahi ibn Sa'ib, daga kakan shi, mun gane, shine Yazid kenan, Yazid ibn Sa'id. Yace ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya'ani ya kula yana faɗa, yake cewa kada ɗayanku ya ɗauki kayan ɗayan shi, ɗan uwan shi, sawa'an wasa ne yake yi ko da gaske yake. Kada mutum ya ɗauki kayan ɗan uwan shi ko da wasa ko da gaske. Me ake ni ko da wasa? Mutum ya aje kayan shi sai ka laɓaɓa sai ka ɓoye domin ka tsorata shi. Wannan tsoron zai sa baƙin ciki a zuciyar shi ya ɗoka an sace. Bayan ya wahala ya ji tsoro sai ka maida mashi. Wato ka mai prank. Irin abin da 'yan social media yanzu ake gwadawa. Matsalar da muke da ita yanzu, duk abin da aka ga Turawa na yi da irin tarbiyya da orientation da suka samu, sai mu zo unfortunately har da waɗanda musulmi waɗanda suka tashi cikin tarbiyya ta musulunci, cikin karantarwa ta musulunci, suna koyon Turawa. Su Turawa suna wannan, sai mutum yanzu ba tare da ɗauraye duk wata al'ada yanzu da suke yi, shi kenan sai mu bi su. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa la tattabi anna sunana man kana qablakum quzzatin bi quzza hatta walau dakhalu juhra dubbin la dakhaltumuhu. Wallahi lalle sannu sannu sai kun yi ta kwaikwayo, kun bi al'adu da ɗabi'u na waɗanda suka gabace ku sau da ƙafa. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko da sun shiga cikin ramin damu sai kun shiga ramin damu. Kun ga shiga ramin damu ba wata ma'ana gare shi, amma ba ku fahimta me yasa suka shiga ramin damu, sai ku bi saboda mi? Saboda koyi, tsananin koyi da waɗannan wanda suka gabace ku. Sahabbai suka tambayi ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kake ne Annabi sallallahu alaihi wasallam? Al-yahudu wan nasara? Yace to in ba su ba nake nufi?
Duk wannan ɗabi'un da muke gani ana kwaikwayo, ana ganin wayewa ce, ɗabi'u ne na Yahudawa da Nasara. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda yayi kwaikwayo da mutane yana tare da su, wal iyazu billah. Don haka ya kamata mu aje hankalin mu jama'a. Mu dibi hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya muna ba. Ya ku masu frank, ku duba wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya ɗauki kayan ɗan uwan shi ya ɓoye, ko da wasa yake yi ko da gaske. Nan wasa shine ya ɓoye, in ya tsorata shi ya bashi, wala jaddan da gaske ya ɓoye kayan shi sata. To kilal halataini, dukkan halin guda biyu ya haramta. Na farko, kaga ka sanya baƙin ciki da tsoro a cikin zuciyar ɗan uwanka. Na biyu, kayi sata wadda sata kaba'ira ce, wanda ya kaba'ira fasiki ne, mai aikata kaba'ira, ba wanda ya ba, wanda ya zama ɗabi'a shi. Ya zo a wata ruwaya cewa la'iban jaddan, babu ataf. La'iban yana wasa shine ya ɗoke su da wasa, bayan ɗan lokaci sai ga kai tunda ma ai bai sani ba. Daga farko ya ɗoka bisa ga wasa, ya je ɓoye bai kuma ba a gane shi ba ne. Sai shaiɗan ya shiga zuciyar shi ce to ai tunda ba a sani ba kawai ka share kawai. Kun gane ko jama'a ko? To duka yana iya ɗauka haka, don haka kada mutum ya yi wannan. An ce wannan ya faru lokacin da an kai gazwatul Khandaq, gazwatul Ahzab. Kun san gazwatul Ahzab, an Salmanul Farisi ya kawo shawara na cewa yanzu dinna abin da mushrikai sun zagaye garin Madina suna son su shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarci sahabbai, sai Salmanul Farisi ya ce yadda suke yi su a can shine a zagaye gari da rami. Abokanin gaba ba za su iya tsallakowa ba, dawakinsu da dabbobinsu ba za su iya tsallake ramin nan ba su shigo. Don haka suna can gefe, in kuma suka ce su bar dawakinsu su shigo rami su fita, kila cikin ma rami sai a murƙushe su a kashe su. Don haka an samu wani protection. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi shawara, Salman al-Farisi ya bashi wannan shawara ya ɗauke ta kuma ta fitar da jama'an musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yayi participation wajen wannan gazwatul Khandaq din, wajen tuna rami din. An ce da aka kawo ga wani ma dutse duka sahabbai suka kasa fasa shi. Annabi ya karɓi abin gina, kamar mu ce abin nan magini, ya fasa shi. To da ƙarfin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin na sauran jama'a ba ne. Haka Annabi jarumi ne. To almuhim jama'a, to shi Zaid ibn Sabit yana cikin sahabbai, yana cikin waɗanda idan aka fitar da ƙasa suke jaye ƙasa su gusar da ita daga bakin rami. To wajen wannan aiki kun ga ne yana rataye da mashin shi, kun gane ko, yana rataye da abin nan takobin shi. Sai wani daga cikin sahabbai ana ce mai Ammara bin Hazm, sai ya laɓaɓo sai ɗauke wannan takobin. Shi ba da gaske kawai dai yana so ya tsorata shi, doka ya ɓata ko an ɗoke. Da Zaid ibn Sabit ya zo hankalin shi ya tashi. Na ana cikin ana fuskantar yaƙi baka da makami, ai ka zama nama. Da ya ji tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ji wannan sai kira shi wannan Ammar ibn Hazm ya ce ya Abariqat, ya kai Abariqat, cewa da shi Zaid ibn Hazm din. Mun gane Ammar ibn Hazm, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane shi, ya ce kada mutum ya tsorata ɗan uwan shi, la jaddan wala la'iban, da gaske ya tsorata shi ya ɗauki abi na bisa sata, wala la'iban haka nan da wasa domin ya mai frank ya tsorata shi. To kun ji a yan frank, fatar Allah ya samu dace.
Fa idza akhadha ahadukum asa sahiba falyaruddaha ilayhi. Idan ɗayanku ya ɗoki sandar ɗan uwan shi ko sanda ko duk wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali ne da ɗaya daga cikin abubuwan da ake ɗauka, to yayi sauri ya maida ta tun bai tsorata shi ba. Don haka ya kai Ammara bin Hazm mai da abin nan makamin Zaid ibn Sabit, ka tsorata shi, bai halatta ba. Wannan kenan ga wannan babi. Fatar Allah ya sa abin da muka karanta mu yi aiki da shi. Ba wayewa ce ba burgewa ba. Wayan social media masu son abin nan trending da su samu abin nan followers, ku ji tsoron Allah. To sai babi na gaba, babi na 122. Mala yake cewa babu dalli alal khairi. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي عمرو الشيباني عن أبي مسعود الأنصاري قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني أبدع بي فاحملني. قال: لا أجد، ولكن ائت فلانا فلعله أن يحملك. فأتاه فحمله، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره، فقال: من دل على الخير فله مثل أجر فاعله. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam al-Hakim shi ma ya kawo shi a cikin Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan nashi, hadisi mai lamba 5129. Aikan hadisi ne ingantacce wanda Imam Muslim ma ya kawo shi a cikin Kitabul Jihad. Shi ma Abu Dawud kamar kace ya kawo shi, to a Babul Adab shi ma ya kawo shi, Imam Tirmidhi ma ya kawo shi a babin ilimi. Kai ka hadisi ne a ingantacce. To yake cewa haddasana Muhammad ibn Kathir, Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Kathir ya ba mu labari, kala yake cewa shi Muhammad ibn Kathir akhbarana Sufyan, bayan ya ba mu labari an al-A'mash, daga A'mash, an Abi Amr Shaybani, daga Abu Amr Shaybani, an Abi Mas'ud al-Ansari, daga Abu Mas'ud al-Ansari. Mun gane ko? Shine Uqba bin Amr. Mun gane? Wasu suna cewa ya halarci yaƙin Badar, wasu kuma sun ce bai halarci yaƙin Badar ba, amma dai ya zauna a Badar, don shi ne ake ce mai Badari. Ƙala yake cewa shi wannan Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce mai inni ubdi'a bi, ya Rasulullah, guzuri na ya ƙare. Na fara tafiya ko na fara wani aiki, shine ake ce ma ubdi'a, amma a guzuri ya ƙare. Fahimil ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka min, ka yi sponsoring ɗina in gama wannan aiki da na ɗauko na alkhairi. Qala, annabi ya ce la ajidu, la bani da dama, bani da iko, bani da abin da zan taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai kuɗi ba ne. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wane, ya ce walakin ya'ti fulanan, ka je wajen wane, ba an bashi wane din ba. Ba buƙata. Fala'allahu an yahmilaka, yana yiwa shi taimake ka. Fa atahu, ya zo ma wannan ko da annabi ya ce fa hamalahu, ya taimaka mashi, ya sponsor din shi akan wannan aikin da ya ɗauko. Fa atan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya dawo ma annabi ya ce lalle wani da ka iza ne wajen shi ya taimaka min kuma alhamdulillah. Fa akhbarahu, ya bashi labarin abin da ya faru, abin da muka ambata yanzu. Fa qala, ya ce annabi ya ce man dalla ala khairin, duk wanda ya nuni akan wani alkhairi, baka da iko amma kan nuna ma wani ya je yayi, falahu mislu ajr fa'ili, mutum yana da ladar wanda ya wannan aiki. Kun gane ko? Ga wata riwaya an kace man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnanta wata sunna yana da lada wanda ya yi aiki yayi ta, yayi wannan aiki, yana da ladar shi da ladar wanda ya zo ya kwaikwayon shi har ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alƙiyama. To shine yanzu in ka nuna baka iko ka Yanzu an zo za a yi wani aikin alkhairi, gina masallaci ne, gina makaranta ne, gina asibiti ce, baka da, amma ka ce amma ku bani takaddun zan kai ma wani alhaji wani. Ka je ka gaya mishi ga wani aiki na alkhairi wa labai, bani da kuɗi amma dai ina ganin ya kamata kai ma ka sa naka abin nan jari. Man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifuhu adhafan kathira. Mun gani? To don haka idan mutum yayi haka da ikon Allah, shi ma yana da lada kamar wannan wanda yayi aikin na alkhairi. Kuma ba za a ɗauko ladau wancan a rage mai a ce ba ai tun da ba kai ne wanda ya sa abin nan ba, a ɗauko cikin kamar da ake na yan agency, a ɗauko cikin kuɗi a ba da, a'a, ladar shi daban za a bashi. Duk da cewa nan da aka ce falahu mislu ajri fa'ilihi, ba wai lalle baya lizimta cewa duka ladar su 100% daidai. Allah shi ya sani da ke ba kowa lada. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Haka wannan hadisin yana nuna muna kwaɗaitarsuwa a kwaɗaitar da mutane domin su yi aiki na alkhairi. Ku malamai ku faɗa, ku zaburar da mutane su yi aiki na alkhairi. Idan suka yi kuma kuna da ladan aikin da suka yi. Waɗanda suke kusa ga wajen masu mulki da masu kuɗi su nuna musu ayyuka na alkhairi, su ma suna da lada idan wancan suka aikata. Mun gani? Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya nufi alkhairi ga shugaba sai ya sa iya mai waziri mataimaki na ƙwarai. In ya niyya alkhairi ya taimaka mashi, in ya manta ya tunatar da shi. To kun ga wannan ake so ga wanda suke zagaye ga masu kuɗi da zagaye ga masu mulki, su riƙa tunatar da su akan me? Akan aiki na alkhairi. Fatar Allah ya ba mu wannan iko. To sai mu je babi na gaba. Mala ya ce babul afwi was-safhi anin nasi. Babul afwi was-safhi anin nasi. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا شعبة عن هشام بن زيد عن أنس أن يهودية أتت النبي صلى الله عليه وسلم بشاة مسمومة فأكل منها فجيء بها فقيل ألا نقتلها؟ قال لا. قال فما زلت أعرفها من لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da ya kafa babi akan shi cewa babil afwi wasafi anin nas, babin rangwame da kau da kai ga mutane. Kai rangwame sannan ka kau da kai. Akwai bambancin rangwame da kau da kai. Rangwame shine ka yafe ma mutum. Kau da kai shi kuma yafiya tare da mantawa. Ai kamar ba ai ba, shine forgive and forget. Al'afu shine forgive, forgiveness. Yafiya. Asafi shine me? Forget, kamar ma ba a yi ka mantar da shi, don haka baka iya tuna shi. Akwai yafiyar da kake yi ka yafe mutum amma har gobe kana kallon shi da wannan abin. To abin da ake so ka yi yafiya kuma ka manta, ka kauda kai da gare shi. To shine Imam al-Bukhari kafa babu yake cewa Abdullahi ibn Abdul Wahhab ya ba mu labari, shi kuma Abdullahi ibn Abdul Wahhab yake cewa Khalid ibn al-Harith ya ba mu labari, shi kuma Khalid ibn al-Harith ya ce Shu'ba ya ba mu labari. Shu'ba malamin nan na hadisi, malamin Imam Malik, ya ce an Hisham ibn Zaid, daga Hisham bin Zaid, shi kuma Hisham ibn Zaid daga Anas khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin Anas ya faɗa, mun ga wannan abubuwa ne waɗanda Anas ya yi mushahada su, ya san su, saboda shi ke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Yake cewa anna yahudiyatan, wata ba yahudiya mace, atatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ma annabi bishatin masmuma, da akuya mai dafi mai guba. Fa akala minha, annabi ya ci daga wannan Abin nan wannan akuya din. An ce sai da ta tambaya ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so, aka ce mashi akuya, nama akuya. Cikin nama akuya ina aka ce mashi abin nan cinya. Sai ta dafa ta zo ma Annabi, sai ta sa wannan guba. Nan akwai ruwayoyi da yawa na wannan hadisi, na hadisin wannan cin guba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Ita wannan Uba Yahudiya an yi saɓani har ga sunanta, wasu na cewa sunanta Zainab bint al-Haris, matar Sallam ibn Mashkab. Wasu ce ta musulunta, wasu ce a ba ta musulunta ba. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga zai ci, aka ce sai ya ce masa habban shi, ku tsaya, ku tsaya, kada ku ci. Amma ko already ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa haka, akwai wani sahabi wanda ana ce mai Bishr bin al-Bagha bin Ma'mur. Bishr bin Bagha ibn Ma'mur already ya riga ya ci. Shi kan nan take yanke ya mutu. Annabi ya ce ku tsaya, wannan akuyat ɗaya daga cikin abin nan gaɓoɓinta ya gaya min cewa lalle an sa dafi, akwai dafi ciki. To don haka Annabi shi ma ya ci. Aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a je a tambaye ta, ta sa dafi ko ta sa. Ana zo aka tambaye ta, ce ta sa. Dalili, me dalilin ki? Shine tana son ta gano in dai Annabi ne na gaske, Allah zai gaya mashi ba zai ci ba. In ko ba na gaske ba ne, Allah ya hutar da mutane da shi, shikenan ya ce mutu. To akwai ruwayoyi daban-daban na cewa wai za an kashe ta ko ba kashe ta ba. Amma ruwaya mafi inganci an kashe ta saboda me? Saboda shi wannan Bishr ibn al-Bara ibn Ma'mur ya mutu. Kaga wanda ya kashe wani ai mashi haddi. Wasu suka ce ba aka ce ta ba, shine suke cewa ai hatta musulunta bayan wannan saboda ta gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Amma yin ganganci ka kashe wani domin ka yi justifying abin nan point ɗinka ba hujja ba ne. Dan shi ne ko da ta yi haka don wannan kyakkyawan manufa ba ya zama hujja, kamar da suke cewa aims ba ya justifying in meaning ko ba objective. Dalilin ta na ta gano Annabi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba ya justifying in means, matakin da ta bi. Don haka ka bi wani mataki wanda bai da kyau domin ka gano saboda manufarka tana da kyau, musulunci bai yadda da shi ba. Don haka yanzu ta kashe ko kuma guba da ta sa a nama ya kashe Bishir bin Bara ibn Ma'mur. Don haka ita ma za a mata haddi. Har wa yau a nan da aka kawo ta, faƙila aka ce ma Annabi ala naqtula, mu kashe ta? Faqala, a wannan ruwaya kun ga Annabi ya ce a'a. Amma duk da haka qala, Annabi ya ce fa ma zalat a'rifuha, ban gushe ba a ko da yaushe ina jin wannan dahin fila hawati, sorry, shi wannan Anas yake faɗa kenan. Ban gushe ba ina ganin wannan dahin fila hawati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dafin da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a dasashin Annabi na sama shine lahawa. Don shi ne ciwon wannan abin nan yana zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci bayan lokaci. Shi ne wasu daga cikin malamai ma irin su Imam Suyuti da Hafizu Dimyati sun tafi akan cewa Annabi shi ma ya mutu shahidi. Shi ma ya mutu shahidi, yana da daraja ta zama shahidi based on wannan, yana cikin dalilin abin nan da mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kun ga dai Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin babi na rangwame da yafiya. Don haka Imam Bukhari based on wannan hadisi ya ƙarfafa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da dama ba wannan ruwaya ta cewa ba a kashe ta ba. Kun gane ko jama'a ko? Yana cikin discretion da hikima da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wata karantarsuwa kuma. Rashin kashe ta din, Annabi yana da wata hikima.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a musharri ne an Allah, yana shar'antawa abin da Allah ya umurce shi ya shar'anta. Don haka ga yadda ya kamata a mata hukunci, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci ana kau da kai saboda wata hikima. Wannan kenan. Wannan hadisi na ɗaya game da yafiya da kuma me da kuma kau da kai ga mutane. Sai mu je hadisi na biyu. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Muhammad bin Salam qala haddathana Abu Muawiya qala haddathana Hisham an Wahab ibn Kaysan qala sami'tu Abdullah ibn Zubair yaqulu ala al-minbari khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin qala wallahi ma amara biha an tu'khadha illa min akhlaqin nas wallahi la akhudhannaha minhum ma sahibtuhum. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Salam ya bani labari, shi Muhammad ibn Salam yake cewa Abu Muawiya ya bani labari, shi kuma Abu Muawiya yake cewa Hisham ya ba mu labari, shi Hisham din daga Wahab ibn Kaysan. Hisham daga Wahab ibn Kaysan shine Abu Nu'aym, ana ce mai al-Muallim, siqa ne. Yake cewa sami'tu Abdullahi ibn Zubair, na ji Abdullahi ibn Zubair yana faɗa. Abdullahi ibn Zubair in ba ku manta ba shine dan Asma'u, yaya Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Kun gane? Yayarta ita Asma ɗanta ne. Kuma Abdullahi ibn Zubair ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne a cikin abin nan tabi'ai. Kuma ana cewa shine awwalu mauludin fil Islam. Da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina shine na farkon da aka fara haihuwa wanda suka yi hijira. Kai kan ɗan gata ne, amma gatar ke bata hana ya zama jarumi ba, gwarzo wajen jihadi. Gashi mai hikima da balaga wajen huɗuba, in yayi huɗuba akwai hikima ƙwarin gaske, Allah hore mashi. Kuma malami ne na addini, ya san hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da karanta su, yana cikin malaman tabi'ai. To bayan Muawiya bin Yazid ya mutu, garuruwan Hijaz da Iraki da Yaman da Misra duk suna ƙarƙashin shi a matsayin shugaba, a matsayin khalifa har tsawon shekara 9. Shi kuma Hajjaj ibn Yusuf Saqafi, mun gane ko? Kun ga yana gwamna a Kufa lokacin da aka samu abin nan ƙarkiya ta khilafa. Ya bayan wani shekara 9 da yana ta ƙoƙarin ya yaƙe shi, da ya zo ya gani shi mu abin nan Hajjaj ya rinjaye shi, sai abin nan nashi sai ya shigo Makka domin ya samu kariya. Kun ga duk wanda ya shiga Makka, wa man dakhalahu kana amina. Amma duk da haka Hajjaj cikin aika aika shi bai bar shi ba, sai da ya kafa jihomin Janik na wuta har ya ƙona abin gan Ka'aba. A ƙarshe da wannan Abdullahi ibn Zubair ya ga wannan, dole ya fito suka aka kara. Dai a ƙarshe aka kashe Hajjaj, aka kashe Abdullahi ibn Zubair. Cikin abin nan kamar da muka gaya muku, gwaggon shi ita ce Sayyidatina Aisha. Ta ba shi labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana na gurin da Annabi ya so ya, amma dai har ya rasu bai cika ba. To shi Abdullahi ibn Zubair ya cika wannan guri na Annabi, shine cewa laula anna qaumiki hadisi ahadin bil Islam la hadimtul Ka'aba waja'altaha ala bina'i aw kama qala sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Da ba dan mutanen Makka ba sabbin musulunta ne ba hankalinsu bai doka, da na rusa Ka'aba na sanya ta akan turaku da ginshikin da Annabi Ibrahim ya batta. Shine wannan da kuke gani. To ya rusa ta ya shigar da wannan. Daga shi Abdullah. To bayan ya tafi ne sarakuna suka zo suka sake maida ta yadda Annabi suka ce yadda Annabi ya batta haka. Dan shi ne Da Harun Rashid ya so shi ya maida ta, ya sake rusa ta kuma ya maida ta yadda Abdullahi Zubair ya abin, sai Imam Malik ya ce a'a, batta haka nan, kada Ka'aba ta zama wajen wasan sarakuna. Duk wanda ya zo ya ce wannan ya ce da annabi ya bata, wannan ya dawo ya sake rusa ya ce a'a, a batta dai, tunda gurin annabi ne bai cika ba, a cika mashi, to a batta haka nan. Kuma shine yanzu kun gani kyakkyawan tunani da hangen nesa na Imam Malik. Da yanzu har yanzu ana nan, duk wanda ya so shi wata siyasa, kun gane ko, sai shi siyasa da addini. Ashe tun ba yanzu ana siyasa da addini. Allah ya da Imam Malik ya faɗi wannan. Kun ga malamai na addini. To kai kan da ya kashe shi, to shi wannan gwarzo ne kamar da muka ambata ƙwaran gaske, da cewa bai gehen Sayyidina Ali. Shi Abdullahi ibn Zubair yana gehen a gwaggwan shi Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. To kuma kisoshin Hajjaji zan ba ƙanana ba ne. A qaumun amalu salihan wa akhar sayi'an asallahu an yaghfira lahum. Wannan tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna ma kanu ya'malun. Wannan faɗi don tarihi, don mutane san abubuwan da yadda suke. Allah na da hikima da komi da ya saka in abubuwa da suke tafiya. Allah ya samu dace. To shi Abdullahi ibn Zubair yake cewa na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa akan mimbari, yana cewa khuzul afwa, kai riko da rangwami, wa amr bil urfi. A cikin Alqur'ani wannan a me take da suna a cikin suratul Araf, ita ke da wannan bil urfi. Duk sauran ayoyi bil ma'rufi ne. Ka yi riko da abin da yake al'ada, ga al'adance shine zama daidai. Warid anil jahilin, ka kau da kai, shine al'urf, alkhairi kenan. Warid anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai. Ka riko da wannan. Kaga abin da yake ga al'ada shine, to kada ka saba mata, dan saba mata yana zama ya zama tabu, kuma mutane ba za su fahimce ka ba. Duk abin da al'ada bai saba ma musulunci ga al'ada ba, ka aikata shi, shine mutane za su fahimce ka kuma shine daidai. Abin da yake moral ga wannan al'ada, kaka ce ai kaza kaza, a aikata, matuƙar dai bai contradiction din shari'a ba. To nan shi Abdullahi ibn Zubair kala ya ce wallahi na Allah, wallahi ina rantsuwa, ma amara biha, ba ai umarni da ita, an nu'khadha, mu yi riko da wannan da anka ce bil urfi ba, mun gane, da rangwabe, illa min akhlaqin nas, sai daga halayen mutane. Daga halayen mutane za mu yi ƙoƙari mu yi musu yafiya. Wannan ya zage ka, wannan ya saba maka, wannan ya yi kaza, ka yi yafiya ɗin daga halayensu, saboda mutane daban-daban ne. Ya ce wallahi zan yi riko da ita, la'akhuzanna, zan yi riko da ita, minhum, daga cikin su mutane ɗin nan, masu hiftahum, matuƙar ina tare da su. Matuƙar kana tare da mutane, ka yi haƙuri ga halayensu, mai cutar ka da mai zagin ka da mi da sauransu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa can a cikin wani hadisi cewa musulmi wanda ke mu'amala da mutane yana haƙuri akan cutar su yafi wanda bai ma mu'amala da su balle shi haƙuri akan cutar wasu. Haka akwai cutarwa ba kaɗan ba a cikin al'ummar musulmi. Don haka ka yi riƙo da wannan abin nan, shine ka sadan ma wanda ya yanke maka bai abin nan, bai sadan maka da zumunci, kakka ce wacce da bai ziyarta ta, ni ma ban ziyarta ta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wai mai sadar da zumunci wanda in yayi maka karama ba, a'a, shine wanda in zumuntaka ta yake da shi ka sake sada ta, shine ake cewa mai sadar da zumunci. Ka yafe wanda ya maka aikin jahilci. Mun gani? Wannan kenan. To sai mu je hadisi na gaba har wayo akan wannan babi. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا محمد بن فضيل بن غزوان عن ليث عن طاووس عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علموا ويسروا ولا تعسروا وإذا غضب أحدكم فليسكت. Wannan hadisi na ƙarshe a wannan babi na rangwame da yafiya da kau da kai. Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Salam ya ba mu labari.
Shi kuma Muhammad ibn Salam yake cewa Muhammad ibn Fudail ibn Gazwan ya ba mu labari. Shi kuma Muhammad ibn Fudail ibn Gazwan daga Lais, shi kuma Lais daga Tawus. Mun gane ko Tawus ibn Kaisan kenan. Na'am. Ya da uwa ta da mahaifin shi dukkan su mutanen Farisa ne. Ana ce mashi Zakwan wa Tawus laƙabin shi ne, amma sunan shi na asali shine Zakwan. Laƙabin shi shine Tawus. Tabi'i ne wanda kusan ya samu rayuwa da kusan sahabi 50 na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin yadda malamai suke ƙoƙari, wanda ma waɗanda kai rayuwa da su sannan a san darajar ka wajen abin nan, ka haɗu da sahabbai ko baka haɗu ba, in ma ka haɗu su nawa ne ka haɗu da su. An rawaito Ibn Abbas yake cewa ina zaton wannan Tawus Zakwan ɗin nan ina cikin ahlul jannati, mutanen aljanna, saboda kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan hali da ya gani gare shi. Kaga ya haɗu da Abdullahi ibn Abbas kenan. Ba mamaki Abdullahi ibn Abbas ai yana cikin ƙananan sahabbai, yana cikin wanda na ƙarshe ƙarshe. An rawaito cewa shi wannan Tawus yana cikin malamai masu yawaita ibada cikin mutanen Yaman. Kai kan wajen hajji 40 yayi a rayuwar shi, hajji 40 shi wannan Tawus. Kuma malamai sun ce yana cikin wanda in yayi addu'a ana ganin lalle mustajabu da'wa, ana Allah na karɓa addu'ar shi. Kai kan Tawus babba ne. To shi wannan Tawus daga Ibn Abbas, ɗalibin Ibn Abbas ne, yake cewa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa allimu, ku sanar da mutane abin da ba su sani ba ga addinin su, wa yassiru, ku sauƙaƙa musu, wala tu'assiru, kada ku tsananta mutane. Ka gani akwai hadisai da yawa da suka zo yassiru wala tu'assiru, ku sassabta kada ku tsananta. Ba a son mutum ko da yaushe cikin tsananta mutane yake. In shugaba ne, in magidanci ne, in mai mulki ne, in oga ne a ofis, kada ku tsananta mutane. Dan shi ne ga shugabanci muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a cewa ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka jibanta suwa akan al'umma ta ka bashi wani shugabanci ya tsananta masa, ya Allah ka tsananta mashi. Sannan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taba bashi zabi akan abu biyu ba, wannan mai sauƙi wannan mai tsanani, face ya dubi aisarhuma wanda fi sauƙi. Ba a son tsanani, ba a son tsanantawa. Amma in tsanani ya zo wajen da dole a tsananta, za a tsananta. Amma in sauƙi ana son sauƙi. Amma inda ake abin nan tsanantawa, to wannan ita siyasa ta addini ba a barin mutane haka nan. Wa idza ghadiba ahadukum, wa idza ghadiba ahadukum, idan ɗayan ku ya hushi, wani abu ya sashe ya hushi, dan shi hushi a ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba za ka iya hana ta ba. To fal yaskut, ya shiru. Saboda in mutum bai shiru ba, wushin zai sa ya faɗi wasu maganganu waɗanda daga baya kuma zai dawo ya yi da na sani a kansu. Haka akwai hikimomi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wasu hadisai daban-daban, a kamar irin hadisin Imam Bukhari wanda Annabi ke cewa idan mutum yayi fushi ya zauna ko ya canza yanayin da yake, in kana zaune in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka kwanta. In akwai hadisi inda ya ce ka yi arwalla saboda fushi wani ƙyanƙyashe ne na wuta, ita kuma wuta ana kashe ta da ruwa, sai mutum ya arwalla domin ya sassafta wannan hushin. Lalle hushi ɗabi'a ce ta ɗan, amma kada mutum ya biye ma wannan ɗabi'ar tashi. Kun ga duk wannan yana cikin kyakkyawan halaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira gare su. Fatar Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Kusakurai da suka auku, ya Allah ka yafe muna, ka shafe shi zukata. Fatar Allah ya karɓi muna ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.